A nan Najeriya, idan kai niyyar zaka saba ma Allah, kana da damar kai saban Allah ba kai ba, to lada Allah zai baka. Amma in ka tafi Makka kai niyyar zaka saba ma Allah, ko baka saba ma Allah ba, sai an rubuta ma laifi. Kamar yadda tazarar da ke tsakanin nan da can wajen sallah, wanda ya yi sallah a Makka, haramin Makka, in kana nan Najeriya sallah nawa za ka yi kuma ka kamo shi? Kaga tazaran yana da to shi yasa kaga Allah yake wa man yurid fihi bi ilhadi bi zulmin, duk wanda ya nufi garin da ilhadi da zalunci, Allah sai ya ce nuzuqhu min azabin, wallahi sai mun dandana masa azaba mai radadi, in ji Allah subhanahu wata'ala. To wannan yana ciki. To dan haka sai ya zamanto akwai waɗanda su kuma a aƙidar su wannan garin da Allah ya ce man yurid fihi bi ilhadi, babu abin da duk duniya ba garin da suka tsana kullun suke fatan bala'i ya afka mai kamar Makka da Madina. Shine wayannan mutanen da ake ta fama da su 'yan Shi'a. Yanzu siyasar duniya ta sa wasu ba su gane abubuwan da ke tafiya ba, ko ka yi ƙoƙarin kai musu bayani ba za su gane ba. Yanzu kwanan nan ina bibiyar abubuwan da suke faruwa a Syria. Ahmad Shar shine yanzu shugaban ƙasar Syria da ya zo. Ya yi yaƙi a ma'arakoki da yawa, har Iraki ya je ya yaƙi. Daga baya suka zo suka yi taharirin ƙasar Sham. Malam, daga lokacin da aka fara zanga-zanga ƙin jinin Bashar al-Assad, a kwanan nan cikin documentary da naga sun ka ajiye maganan manya fa, ƙananan yara da mata, abin da ya kashe ya kashe wajen mutum 1,400, wasu ta hanyar yankawa, wasu ta hanyar amfani da makami mai guba. Mata fa da ƙananan yara fa. Kuma wacce ta ɗaure mai gindin wannan abin ya dinga kashe mutane a Siriya, Iran ce ta ɗaure ma Bashar al-Assad wannan abin ba, ya dinga wannan rashin mutuncin. To akwai irin su Atif a Najib, irin su Amjad Yusuf, kwanan nan da aka kamo su. Akwai wani guri da ake ce masa Majzarat Tadamun. Majazar, in an ce majazar, kwata, abatuwa. Wallahi malar rami suka yi, suka kawo tayoyi suka zuba a ciki. A lokaci ɗaya malam za a ɗaure wa mutum ido, a turo shi, sai ya faro ramin nan, sai ya zo gab da zai fada, a sa bindiga a harbe shi ya fada ramin. Wannan kwanan nan duk ina bibiyan abubuwan da ke faruwa. Malam, sai da suka cika ramin nan da gawawwakin mutane, ga tayoyi a ƙasa, sannan suka cinna wa gawawwakin wuta suka ƙone, sannan suka rifto da gini ya rufe gurin, wai dan kada ma a gane cewa sun wa mutane wannan kisan. Kuma fa wannan fa ta'addancin da aka dinga yi a Siriya fa, Iran fa ita ta ɗaurewa Bashar al-Assad gindi ya dinga wa ahlus sunna wannan kisan a Siriya fa. Kwanan nan in kana bi zaka gani. A zo da yaro ƙarami a ce ya ce ashhadu, in ya ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce a'a, ba a yadda ba, sai dai ya ce la ilaha illa Bashir Asad al-Assad. Malam, din na ga irin waɗannan abubuwan da aka yi. Ke sa ga su mutanen Siriya suka ce ba abin da ya dame su da magana Iran, abin da kawai suke shine Allahumma ahliki zalimina bil zalimina, Allah ka hallaka azzalimi da azzalimi. Suka ce saboda duk abin da ake ganin Isra'ila tana wa Falastinawa a Gaza, to ita ma Iran da goyon bayanta da makamanta da kuɗinta an musu sama da wannan a Syria, amma ba kowa ya sani ba. Yasa kawai suke addu'a suna cewa Allahumma ahliki zalimina bil zalimina, Allah ka hallaka azzalimi da azzalimi, wa akhrijna min bayni yadayhim salimin, Allah ka fitar da mu tsakanin mu lafiya lau. Haka suke addu'a. Kuma da daurin gindin shi wancan shugaban da ya rasu aka yi, wancan da ya tafi Qasim Sulaimani, Kafin wannan da shi aka dinga amfani, shi yasa bayan an gama amfani da shi, ita ma America ta zo ta kashe shi. Abin da ya faru fa kenan fa. Eh? Wasu bidiyoyin malam, in kana kallon abin da aka yi, abin zai ɗaga maka hankali. Kaga ta ya za a yi mutumin da ya nassaba kansa zuwa ga musulunci, ya ce shi musulmi ne, kuma zai zo ya aiwatar da wannan akan wa'in. Kuma abin da zai baku mamaki fa, wasu daga cikin wa'inda aka yi wannan kisan da nake faɗa, mutanen Falasɗinu fa ne da suka yi gudun hijira suka shigo Siriya, kuma aka zo 'yan Shi'a suka yi musu wannan kisan a Siriya, saboda ba 'yan Shi'a ba ne. Eh? To shekara 5 da ta wuce, in za ku iya tuna, akwai accident ɗin da ya faru a Makka na maganan cinkoso da aka samu. In za ku tuna sanda abin ya faru, ai an fara yaɗa jita-jita, aka ce ai ɗan sarkin Saudiya ne ya yi causing ɗin wannan abin. Ƙarya ne. Duk wanda ya tafi Makka ya san yadda wajen jifa yake. Ba ɗan sarkin Makka ba, ko shugabanni ne da ke zuwa daga wani sassa, akwai hanyar da suke bi wacce bata alakanta su da ragowar mutane ba wajen jifa. Amma a ce ɗan sarkin Saudiya ya zo zai jifa, wai daga nan aka tattare mutane. Wannan fa abin da ya faru, 'yan Shi'a ne suka yi causing ɗin abin a Makka da gangan fa, saboda hanya ce kowa ya sani, akwai hanyoyin da yake na zuwa ne, akwai hanyoyin da aka yi nawa, hanyoyin da ba na komawa ba. Da suka zo sai suka ce ta nan suke so sai sun koma. Wannan abun fa shi causing ɗin matsala a garin Makka a wannan shekaran, aka samu wannan mace-macen. Abin da zai baku mamaki, da mutane suka yi wannan mutuwar a Makka, dukkan galibin ƙasashen duniya da mutanensu suka rasu sun yadda a binne gawawwakinsu a Makka. Amma 'yan Shi'a ba su yadda ba, cewa suka yi a ba su gawawwakin mutanensu, ba su yadda a rufe su a Makka ba. Sannan bayan an gama wannan rigiman, suka zo suna kiraye-kiraye wai duniya, wai Majalisar Ɗinkin Duniya ya kamata ta shigo maganan aikin hajji. Ina ganin wataƙila mutane sun manta ba. Wai Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo maganan aikin hajji, wai yanzu aikin hajji bai kamata a ce ƙasar Saudiya ce kaɗai take gudanar da shi ba, ya kamata a ce wai kowace ƙasa ta ba da kwamiti wanda su za su dinga haɗuwa suna shirya aikin hajji. Saboda haka Najeriya ta bayar, Nijar ta bayar, ita ma Iran ɗin ta bayar. Ka ji fa, su fa mutanen da ke gudanar da aikin hajjin nan ba fa cewa suka yi ba za su iya ba, ba kuma cewa suka yi suna neman gudunmuwar ƙasashen duniya ba. Kuma in za ka yi adalci, in ka je garin Makka a munasabar aikin hajji, ka sani a wannan shekara in ka ci karo da matsala, wallahi shekara mai zuwa sai dai wata sabuwar matsala, amma ba waccan matsalar da ka ci karo da ita ba bara. Shi yasa mutumin da ya taɓa zuwa Makka da Madina, idan ya ga hidimar da bayan Allah nan suke yi, ko da masallatan nan guda biyu kaɗai, masallacin harami na Annabi sallallahu alaihi wasallama da masallacin harami na Ka'aba, wallahi tallahi zai tabbatar da cewa ko ba su da wani alheri a duniya sai wannan ya isa. Tunda yanzu budget ɗin da ake wa haramin Makka da Madina fa ya fi budget ɗin kowace jiha a Najeriya har da Lagos. Wutar da ake amfani da ita a haramin Makka da Madina fa ya fi wutar da ake amfani da ita duk Najeriya ba. Don kula da haramai ne. Amma wani kawai sai koma sai ce munafukai ne. Eh? Haka ba ake yi fa. Haka ne. Yanzu da suka gano cewa mazauna can waɗanda suke zaune, idan aikin hajji ya shigo, sukan shigo da sunan aikin hajji, waɗanda suke aiki a can mazauna 'yan Najeriya da wasu ƙasashe, lokacin aikin hajji sai su biyo wasu hanyoyi sai su shigo aikin hajji. So duk wuraren da aka tanada don ku, idan asali gwamnati ta tanadi gurin mutum 50 ne, sai ka zo ka ga mutum sama da 100, ka rasa sanin ya aka yi raguwa suka shigo. Eh, to da suka yi noticing ɗin wannan matsalar, ai in ka bara kowa ya tabbatar da sun ɗauki mataki.
Duk wata hanya da zaka biyo ka zo aikin hajji ta ɓarauniyar hanya, ko a ƙasa ake biyo hanyar, wallahi malam, sai da suka amfani da drone na kyamara don gano wace hanya za ka biyo ta ƙasa ka shigo ƙasa. Shi yasa sai suka yi ƙa'ida cewa alhajji biduna tasrih. Ko kai ɗan Makka ne ko kana zama a can, akwai takardar da in ba gwamnati ta baka ba ta izinin kai aikin hajji, wallahi in ka shigo riƙe ka za shi. To wannan yasa bara sai aka samu ƙarancin cunkoso a munasaba ta ainihin wato me ba mu ce maka ba su da kurakurai ba, suna da kurakurai a matsayin sa nawa na mutane, amma na rantse maka da Allah, mutanen nan alherin su yafi kurakuran su yawa. Wallahi alherin su ba za ka taɓa haɗa shi da kurakuran da suke da shi ba. Amma wani kawai saboda siyasar duniya bai san me ya faru ba, bai san ya take tafiya ba, sai dawo sai ce munafukai ne. Haka fa ake yi ba. To bari mu karasa mu gani ko wa ikhafatu ahli almadinati an-nabawiyya, da tsoratar da mutanen Madina, mutanen Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa iradatuhum bisu, da kuma nufin su da wani mummunan abu Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ihdathu hadathin fiha, dan aka da farar da wani abu na biɗa a cikin Madina, wa iwa'u dhalika almuhdith, da kuma kai ka tattaro wanda ya zo ya farar da wani abu a cikin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina roƙon Allah, duk wanda Allah bai bashi dama ba ya je wannan gari, kada Allah ya sa ya bar duniya sai ya taka gurin nan. Saboda cikin abin da zai faranta maka rai, alga ta malam, ka je guri kana taka ƙasa, inda kake takawa kana jin cewa ina da yaƙini na gurin da nake takawa ƙafar manzon Allah ta taka gurin nan sallallahu alaihi wasallam. Mu da yake muna haɗuwa da 'yan gari, muna kai gurare na ziyara. Wannan zuwan da ne har Masjidud Dirar sai da naje. Ko Masjidud Dirar da kaga Allah ya faɗa a Qur'ani cewa walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal wa irsadan, wallahi yana nan a rushen shi yadda yake tun daga ran da Annabi ya sa aka rusa masallacin. Wallahi malam, sun bar masallacin a rushe har yanzu, sun ƙin komai a gurin. In ka je har yanzu a rushe. Yasa zaka ga ba su ma yadda kai zo wajen kai doguwar tsayawa ba a gurin. Ni na je gurin. Sannan haka nan gonan Ka'ab bin Malik da na je na shiga, yadda kaga a wancan lokacin ya faɗa, har yanzu in ka shiga gonan zaka ga ababen mamaki na ni'ima da waye da waye. In ka shiga, wallahi tallahi zaka ɗauka ba a duniya kake ba. To wannan gona ce ta hana shi fita yaƙin Tabuka, saboda ni'imar da ke ciki. Ana magana za a ji yaƙi yaƙi zuwa. So ina roƙon Allah, duk wanda bai je ba, Allah ya bashi ikon ya je. Wanda ya je, Allah ya bashi ikon ya ci gaba da kunkuma. Saboda haka yanzu wannan shine na 12 ko? To bari sa alama a littafin masallaci kada a samu rudani. Malam Abubakar, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Saboda haka insha Allah mun dawo za mu ci gaba da karatu daga nan kafin wasu lokuta magani. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.